أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 15 ga watan Safar, watan biyu, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda daidai da 9 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. ‘Yan uwa, muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya ja kwanan mu a wannan lokaci. Muna nan a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Awtar fi sharhi Muntaqal Akhbar ko fi min asrari Muntaqal Akhbar na Sheikh malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda mun sha faɗa sharhi ne na littafin nan Muntaqal Akhbar na Al-Majd Abdul Halim, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam Al-Harrani Ibn Taymiyyah. To wannan littafi a mafi yawa muna maimaita yadda malamin tsara littafin shi. Yanzu dai muna babi, muna littafi na, ko mu ce babi babba babba na biyar a ƙarƙashin littafi na huɗu. Mun san littafi na farko shine wanda malam ya kira a waton littafi na at-tahara ko kuma almiya. Bayan almiya sai malam ya kawo, bayan na kitabu tahara sai ya kawo almiya wa ma nussa alaiha. Bayan wannan malam ya kawo fi tathirin najasa, shine na biyu ko, sai al'awani. Wannan na huɗu shine ahkamut takhalli, na zagayawa. To a cikin ahkamut takhalli muna babi na biyar, sub babi kenan. Mun gane da yake tafiya littafin Nailul Awtar, sai ya kasa shi into abwa, into kitab. Ƙarƙashin wannan kitab ɗin akwai abuwa, ƙarƙashin abuwa akwai kuma ƙananan babubbuka ƙarƙashin wannan babi. To a babi na huɗu, ahkamut takhalli, muna babi na ƙasa, babi na biyar. A nan karatun da ya gabata mun yi bayani ko babi ne wanda ke magana, wanda ya kira da babun nahayil mutakhalli an istiqbalil qiblati wa istidbariha. Babi wanda ke bayani akan hana mai zagayawa ya fuskanci alƙibla in yana biyan buƙatar shi ko ya bata baya. Mun ji hadisai da suka zo, mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira da hadisin Salman da hadisin Sayyidatina Aisha da wasu hadisai waɗanda malam mai Muntakal Akhbar bai kawo ba, amma Imam Shaukani ya kawo su domin ƙarin bayani wajen sharhin da yake. To jama'a, mun ji hadisi na farko wanda ya kawo na Sayyidina Abu Huraira.
Wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza jalasa ahadukum li hajatihi fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha." Idan ɗayan ku ya zauna ya tsuguna domin biyan buƙata, kada shi fuskanci alƙibla kuma kada ya bata baya. Mun ji ruwayoyi, irin ruwaya ta Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Nasa'i, su kuma: "Inna ma ana lakum bi manzilatil walidi u'allimukum, fa idza ata ahadukum al-gha'ita fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha wala yastatib bi yaminihi." Idan ɗayan ku, Annabi ya ce, ni matsayin uba nake gare ku. Don haka aikin uba, responsibility na uba shine ya shiryar da 'ya'yan shi. Don haka idan ɗayan ku ya zo ma alga'id wajen biyan buƙata, to fala yastaqbil al-qiblata, kada shi fuskanci alqibla, wala yastadbirha, kada ya bata baya, wala yastatib bi yaminihi, kada shi kama hannu ruwa da daman shi. Mun ji wannan hadisi. To yau za mu je magana ta mazhabobin malamai da ara ɗin malamai akan wannan hadisi. Hadisi guda ne, ko mu ce dukkan hadisan ba hadisi guda ba, bi ma'ana hadisi ɗaya ne, magana ɗaya ce, amma akwai hadisai da ruwayoyi daban-daban. To waɗannan idan muka dunkule su, su a cikin wannan hadisan malamai suka fitar da ara ra'ayoyi daban-daban wajen istinbadi, hararo nassi, a fitar da abin da nassi a gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da su. To yanzu za mu ja ra'ayuka na malamai game da waɗannan hadisai insha Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mala ya ce, ina ga masu nuska ta masallaci shafi na 100 ne ko 200? 126 ko? 100 ne ko? A paragraph na biyu. Mala ya ce wal hadithu yadullu ala al-man'i min istiqbali al-qibla wa istidbariha bil bawl wal gha'it, wa qad ikhtalafa an-nas fi dhalika ala aqwal. Yace wannan hadisi wanda mai littafi ya kawo, mai Muntakal Akhbar ya kawo, yana nuni akan hani akan fuskanta alƙibla ko ba ta baya, sawa'an mutum fitsari zai yi ko bayan gari zai yi. To ya ce mutane daban-daban nan da ya ce mutane annas yana nufin malamai. Malamai sun yi saɓani na fahimta game da wannan hadisi akan maganganu daban-daban. To yanzu za ku ga maganganu kusan maganganu takwas na malamai akan wannan. Al'awwal, magana ta farko: la yajuzu zalika la fi sahara wala fil bunyan, wa huwa qawlu Abi Ayyub al-Ansari, Ayyub al-Ansari as-sahabi, wa Mujahid wa Ibrahim an-Nakhai wa Thawri wa Abi Thawr wa Ahmad fi riwaya. Kaza qalahu an-Nawawi fi sharh Muslim, wa nasabahu fi al-Bahr ila al-akthar, ورواه ابن حزم في المحلى عن أبي هريرة وابن مسعود وسراقة بن مالك وعطاء والأوزاعي وعن السلف من الصحابة والتابعين. Yace ra'ayin farko shine ko kwata-kwata baya halatta mutum ya dubi alƙibla, sawa'an fi sahari, a cikin sahara, wato inda yake daji fallau babu gini, wala fil bunyan, haka nan a cikin gini, sawa'an a gidaje inda gini yake da inda fili ne, duka idan mutum zai biya buƙata, sawa'an bayan gari ko fitsari, baya halatta ya dubi gabas ko ya bata baya. Mun ji ra'ayi na farko ko? Baya halatta. Mene baya halatta? A fuskance ta ko a bata baya, da fitsari ko da bayan gari. Ko riƙe wannan abubuwan guda huɗu ko? Ta. Malam ce wannan ra'ayin a cikin sahabbai akwai Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Akwai Mujahid, babban ɗalibin nan na Imam Abdullahi ibn Abbas. Akwai Ibrahim an-Nakhai, ɗaya daga cikin manyan-manyan tabi'ai. Akwai As-Sauri, akwai Imam Sauri, akwai Abu Sauri. Da Imam Sauri da Sauri da Abu Sauri suna bambanci. Wa Ahmad, da Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna, fi ruwaya, ga wata ruwaya. Ma'ana kenan Imam Ahmad ga wannan fahimta wannan hadisi ba ruwaya ɗaya aka ruwaito gare shi ba, akwai wani ra'ayi. Sai dai kun san idan aka ruwaito da wannan ruwaya da wata ruwaya, to akwai ruwayar da kuma wadda a mazhabar shi ko al'aksar na mazhab ga ruwayar da suke. Za ka gani an ruwaito ruwaya biyu, wani lokaci har uku. To yana yiwuwa canza ra'ayi ne yayi, ko kuma based on wasu hadisai sai ya canza, kila wanda suka tafi akan wancan ruwaya sun tafi akan wannan, ba su ji canjin shi ba. Kun gane ko jama'a ko? To duk wannan yana faruwa. Kaza qala an-Nawawi fi sharh Muslim, ya ce wannan magana haka Imam Nawawi ya hikayanto a sharhin da yawa Muslim. Kun gane ko? Ƙarƙashin wannan hadisi. Shi kuma mai Albahar, Bahar Zakhar, littafin na Zaidiyya, ya nasabta wannan magana ilal akthar, na cewa ita ce maganar da mafi yawan malamai suke a ciki, waton al-aksariya. Jama'a, kun san bambancin jumhur da al-aksar ko? Jumhur shine majority, ga inda mutane suka tafi. To akwai jumhur ya fi akwai inda za a ce kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane. Akwai kuma al-aksar, akwai kuma jumhur, akwai muttafaqun alaihi. In ana magana, kun gane ko, game da mu kula da mustalah na mutane. In ka ce mustalah, terminology na malaman fiqh. Idan ka ji malaman fiqh sun ce ajma'a, shine kankat. Ijma'i, abin da kawai yafi ijma'i ƙarfi shine Qur'ani da hadisi. Ijma'i shine third source na Islamic law. Daga Qur'ani sai hadisi. To ijma'i shine masdar na uku, maɓuɓɓuga da ake ɗauka hujja na uku, shine mafi ƙarfi, wanda yana da wahala, aziz, da wahala ka ji abin. To daga ijma'i sai al-ittifaq. Shi wannan ijma'i zai fita har wajen mazhaba, mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, duka zai ijma'i. Amma ittifaqi yana yiwa ittifaqi na mazhabobi kamar mazhaba uku, kun gane, ko wasu, ko akwai ittifaqi kuma within mazhab, kamar a ce duk malaman Malikiya sun yi ittifaqi akan wannan, amma ba lalle ba ne malaman Shafi'iyya sun yi ittifaqi. To a wannan virtually muna cewa ittifaqi shike bin ijma'i ko? To daga nan bayan ittifaq sai qaulul aktsariya, wanda shine malam ke magana, ba ittifaqi ba ne, shine yake da martaba ta uku. Don haka al-aksariya, mafi yawan mutane, kila in akwai mutane 1000, to cikin 1000 ɗin nan 400 sun tafi akan wannan, 100 sun tafi akan ra'ayi na biyu, 50 sun tafi akan ra'ayi na kaza. Kun gane? In duka tattara su, ai kaga cikin wannan, in aka ce da waɗanda suke 400 da wanda suke abin nan, wanda ya fi yawa? To shine al'aksar. Akwai kuma kathir, shi kuma ba aksar ba. In aka ce kasir, baya nuna cewa da yawan mutane sun tafi akan haka, amma baya nuna cewa su ne mafi yawa. Jama'a, cikin 1000 mutum 300 suka abin nan, ba su da yawa, amma ba su ne mafi yawa ba. To don haka mu kula da mustalah, irin yadda malamai suke amfani da lafuzza wajen describing ɗin yadda matsala take. Ba wai haka kawai suka shaci faɗi wasu faɗa. To don haka wannan da manufa shine ya ce shi mai Baharu Zakhar, wani littafi na Zaidiya, Al-Baharu Zakhar, kun gane, ya jingina wannan ra'ayi ilal Aksar zuwa ga mafi yawan malamai, da yawa daga cikin malamai sun tafi akan haka. Haka Ibn Hazm al-Zahiri, Muhammad ibn Hazm al-Zahiri, ya wannan ra'ayin nashi, shi ma yana da wannan ra'ayi na cewa ba a fuskanta alƙibla, ba a bata baya, fil Muhalla, a cikin sanannen littafin nan nashi al-Muhalla. An Abi Hurairata, daga Sayyidina Abu Huraira. Kun ga hadisin albab ai ma na Abu Huraira ne. Wa Ibn Mas'ud, da Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud, wa Suraqat ibn Malik, da Suraqat ibn Malik. Kun ga idan muka hada da Ayyub al-Ansari an faɗa can ko, to ga wasu ƙarin sahabbai. Wa Ata ibn Abi Rabah, maula Maimuna kenan, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin manyan manyan sahabbai. Wasu ma suna fifita shi fiye akan Sa'id ibn Musayyib. Kun san Sayyidut Tabi'in Sa'id ibn Musayyib. To wasu suna fifita Ata ibn Abi Rabah akan wajen falala. Kun san ko sahabbai ko su hawa hawa ne, to su ma tabi'ai hawa hawa ne, su ma tabi'ut tabi'ina hawa hawa ne. Kamar da ka san Sa'id ibn Musayyib, wasu suna fifita shi akan wa? Ku ba mu sahabi guda. Bayan gaba akwai wani sanannen sahabi babba, sorry, ba sahabi ba, tabi'i. Hasan al-Basri. Wasu suna ɗaukaka Hasan al-Basri akan Sa'id ibn Musayyib, amma kowane su yana da falala. Amma dai ka san ana magana sayyidut tabi'ina, wanda yake da laƙabin sayyidut tabi'ina shine Sa'id ibn Musayyib. Amma Hasan Basri ba ƙarami ba ne fa. Mun gane ko? Ba ƙarami ba ne. Balle su Sa'id ibn Jubair, malami ne kuma yayi jihadi, kuma insha Allah shahidi ne, dan wannan ya kashe shi, wani Hajjaj ibn Yusuf Saqafi. Kuma ɗan girma ne, jikan ɗan girma, saboda Sa'id ibn Jubair jika Sayyidina Abubakar, dan Asma'u ne bintu Nitaqai, zatu Nitaqai. Wa ma adraka ma Sa'id ibn Jubair. Mun gane ko? Haka kai ka akwai maza. To duka wannan ra'ayi ce kai wal Auza'i, da babban malamin nan Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i malami ne na fiqh, yana gaban su Imam Malik. Wata rana an ga su Ibn Uyayna da wa da wa, guda yana gaba guda yana baya, suna tura Imam al-Auza'i. Aka tambaye su, wani ne wannan dattijo da kuka ce shugaban malaman fiqh, babban malami ne. To duka suna akan wannan ra'ayi. Kai wannan ra'ayi wa anis salafi min as-sahabati wat tabi'ina, ra'ayi ne da yawa daga cikin magabata daga sahabbai da tabi'ai. Dama an ka ce as-salaf ana nufin wannan three generations ɗin nan: generation na sahaba, generation na tabi'in da tabi'ut tabi'in, su ne as-salaf salih. To kun ji ra'ayi na farko ko? To mu ji ra'ayi na biyu. Al-madhhabu thani, mazhaba ta biyu, al-jawaz fi sahari wal bunyan, wa huwa madhhab Urwa ibn Zubair wa Rabi'a Shaykh Malik wa Dawud al-Zahiri, kadha rawahu an-Nawawi fi sharh Muslim anhu, wa huwa madhhab al-Amir al-Husayn. Ra'ayi na biyu shine opposite na ra'ayin farko tamaman. Mun gane? Dan shi ra'ayi na biyu cewa ya halatta a dubi gabas ko a bata baya, sawa'an a daji ko a cikin sahara ko a cikin gidaje. Ba wasu rai suka yi ba, suna da hujja. Kun gane? Yanzu za mu gama lissafa su one by one, sannan mu zo mu ji hujjar kowane. Ya ce wannan ra'ayin wa huwa mazhabu Urwa ibn Zubair, shine ra'ayin Urwa ibn Zubair wa Rabi'a, da Rabi'atul Ra'ayi, wanda ake wa laƙabi da Rabi'atul Ra'ayi, da ƙaƙurin malamin nan na hadisi da fiqh, wanda Imamu Malik yake alfahari da shi. Mamar shi, mahaifiyar Imamu Malik, ta kai Imamu Malik wajen Rabi'a ya nemi ilimi. A lokacin Imam Malik bai isa ba wane shi ya zauna a majalisin Rabi'a, amma ta ce ta kai shi kafin ya kai ilimin shi ya kai na iya sauraren Rabi'a, ya koyi ladabi da biyayya na zama a gaban malamai. Mun gane ko jama'a ko? Ana ce mai Rabi'atu ra'ayi, waton yana da kaifin hankali wajen tunani da fitar da istinbadi, deduction daga Qur'ani da hadisi. Yana cikin manyan-manyan malamai na Imamu Malik. Mun gane ko jama'a ko? To shi ma yana kan wannan ra'ayi. Wa Dawudu Zahiri da mu'assisu mazhabin Zahiriya. Dawudu Zahiri, kun san ba Ibn Hazm ne mu'assis ake abin nan ba ko? Dawudu Zahiri kan shi kun gani tamaman ya abin nan Ibn Hazm ya saba mishi, dan shi opposite ra'ayin shi yake, kuma duk suna mazhaba guda. Don haka wannan zai nuna maka malamai ba su da ta'assubanci, abin da ya bayyana gare su tsakaninsu da Allah shi suke, ba su cewa mu namu ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Ka duba dai Dawudu Zahiri ga ra'ayin shi, Imam Muhammad ibn Hazm shi kuma ga ra'ayin shi, ya saba mishi tamaman. Kun gane ko? Yace haka din Imam Muslim ya kawo shi a sharhin Muslim da yayi Al-Minhaj anhum da gare su. Wa huwa mazhab al-Amir al-Husayn, shine mazhaban wani babban malami ana ce mai Amir al-Husayn, malamin Zaidiyya ne. Kun gane ko jama'a ko? A cikin littafin shi Shifa'ul Awram, wanda shi wannan mai littafin ya wa littafin nan sharhi. Shi sunan littafin nan Al-Amir al-Husayn Shifa'ul Awram fi Ahadith al-Ahkam litamyiz bain al-halal wal haram. Shifa'ul Awram fi Ahadith al-Ahkam litamyiz bain al-halal wal haram. To shi Imamu Shaukani kun san a da ya Zaidiyya ne, dan mazhabin Zaidiyya, sai ya yi mashi sharhi Wablul Gamam fi Shifa'il Awram, fi Shifa'i al-Awam. Littafi ne mai kyau ƙwarar gaske na fiqh. Shi ma na littafi ne na ahadithul ahkam kamar da ka san wannan. To mun ji ra'ayi na biyu ko? Shine opposite ra'ayin farko tamaman. Sai na uku, al-madhhabu thalith, mazhaba ta uku, annahu yahrimu fi sahara la fil umran, wa ilayhi dhahaba Malik والشافعي، وهو مروي عن العباس بن عبد المطلب وعبد الله بن عمر والشعبي وإسحاق بن راهويه أو إسحاق بن راهوية وأحمد بن حنبل في إحدى روايتين عنه. صرح بذلك النووي في شرح مسلم أيضا، وزاد في البحر عبد الله بن العباس، ونسبه في الفتح إلى الجمهور. Ra'ayi na uku, ku ji yadda suka bambanta, cewa fitsari ko bayan gari ya haramta a wajen da yake daji ko sahara, saboda nan kana da ‘yanci na juyawa. Ko da ke bai kamata mu kawo abin nan ba da fiƙi. Amma a cikin gidaje inda ya zama akwai gini, mun gane jama'a, shi wannan ya halatta. Amma a cikin gini, a cikin sahara ko daji inda yake fili fallau, haramun ne ka fitsari ka dubi alƙibla ko ka bata baya. Mun ji wannan? A wannan ra'ayin Imamu Malik mai mazhabar Malikiyya ya tafi. Ɗalibin shi Imamu Shafi'i shi ma akan wannan ra'ayi yake. Kuma wannan ra'ayi an ruwaito shi daga kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana akan wannan ra'ayi, Al-Abbas, ƙanin baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙanin Abdullah, baban Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, wa Abdullah Ibn Umar, da Abdullah Ibn Umar faqihin nan matashi, ƙanin Sayyidatuna Hafsa matan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa Sha'abi, da Imamu Sha'abi, wa Ishaq ibn Rahawayhi, da Ishaq ibn Rahawayhi ko Rahuya, amma malamai sun ce Rahawayhi din yafi. Mun gane ko jama'a ko? Dukkan su a malamin hadisi ne mun sani ko? Wa Ahmad.
Fi ihdar riwayatayn anhu, ɗaya daga cikin riwayoyin shi. Ɗazu mun ji riwaya ko? A wani ƙauli muka ji riwaya shi? A ƙauli na farko. To yana da akwai wannan riwaya da aka rawaito gare shi. Har wa yau wannan magana dai Imamun Nawawi ya kawo ta a sharhin Muslim. Kuma a cikin Bahar Zakhar, Al-Bahar Zakhar, littafin Zaidiya, ya kawo cewa Abdullahi ibn Abbas shi ma yana da wannan ra'ayi, the same ra'ayi da kuwa mahaifin shi. Wani sababu fil Fatih. Kun gane ko? Shi kuma mai Fathul Bari, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, ya nasabta, ya jingina wannan ra'ayi zuwa ga jumhur, cewa yayi wannan ra'ayi ne na jumhur, majority. Kun gane ko jama'a ko? Jumhur. Shi jumhur tsari yana zuwa bayan muka ce al-ijma, sai al-ittifaq, sai jumhur, sai al-aksar, sai kasir. Kun gane ko jama'a ko? To shi Imam Ibn al-Hafiz ya ce wannan shine ra'ayin jumhur. Kun san akwai majority yanzu ko cikin mazhabobi guda huɗu, idan mazhaba uku suka tafi akan ra'ayi ɗaya, aka bar mazhaba guda a gefe, to sai a ce wannan shine ra'ayin jumhur. Ko kuma mazhaba biyu su tafi akai, sannan cikin mazhaba ta uku da ta huɗu an ka samu waɗanda ba su bi mazhaban suka bi ra'ayin waɗannan, duka ana nasabta shi a ce ra'ayi ne na jumhur. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ba koyaushe ne idan aka ce ra'ayin jumhur ba, ba koyaushe ne sai mazhaba uku sun tafi wuri ɗaya ba. Ana samun mazhaba biyu su tafi, kuma a cikin wa'ancan sauran biyun su yayo da yawa. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. Me suka ce wannan? Ya halatta biyan buƙata ta fitsari ko ta bayan gari a dubi gabas ko a ba, sorry, alƙibla. Ba a dubi alƙibla ko a bata baya, amma a ina? A cikin gida, cikin gini. Amma in waje ne bai halatta ba ko? Me bambancin wannan ra'ayin da na farko? Na farko da a cikin gini da a waje duka haramun. Su kuma wannan sun raba. Kun gane ko? To mu je na huɗu. Al-mazhabu rabi' annahu la yajuzu istiqbal la fi sahari wala fil umran, wa yajuzu al-istidbar fihima, wa huwa ahad ar-riwayatayn an Abi Hurairah wa Ahmad. Mun ji wannan ko? Ra'ayi na huɗu. Ya halatta, baya halatta a fuskanci alƙibla, la a cikin sahara, la a cikin gini, amma ba ta baya ya halatta. Fuskantar ka dubi alƙibla ka ba ta baya, shi wannan shi ne haramu. Suna da hadisi ba. Ya ce wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi ne wanda aka ruwaito daga Abu Hanifa da Imamu Ahmad. Don haka yanzu Imamu Ahmad ruwaya nawa muka samu? Ruwaya uku. Kun gane ko jama'a ko? Ruwaya nawa? Ruwaya uku. Shi kuma Abu Hanifa sofa yanzu ruwaya ɗaya muka gani, ko ba haka ba? To wannan ra'ayin me bambanci shi da ra'ayin farko?
Da farko.
Me bambanci? Bambanci.
Bambanci shi ne su sun ce za a yi juya baya.
Shi za a yi juya ba, shi ɗaya ne bambanci. Shi bai halatta ba dubinta ko cikin gini ko a cikin sahara, amma ana iya bata baya ko? To mu je na biyar. Al-madhhabul khamis anna an-nahya lit-tanzihi fayakunu makruha, wa ilayhi dhahaba al-imam al-Qasim ibn Ibrahim wa ashara ilayhi fil ahkam, wa hasalahu al-qadi Zaid لمذهب الهادي عليه السلام، ونسبه في البحر إلى المؤيد بالله وأبي طالب وناصر والنخعي، وإحدى الروايتين عن أبي حنيفة وأحمد بن حنبل وأبي ثور وأبي أيوب الأنصاري. Ta ra'ayi na biyar, mazhaba ta kawai nahayi ne na nahayi tanzihi. Abinda Malamai ke ce mana nahayu tanzih makaruhi. Kun gane ko? Wani lokaci wani zai ce, to me yasa ba su ce makaruhi ba? Wajen da yawa wajen malamai nahayu tanzihin bai kai ma makaruhi ba. Kun gane ko? Wani lokaci nahayu tanzihin khilafu aula ma ne. Kun san khilafu aula? Ga kaza ga kaza, in ka yi kaza ba ma makaruhi ba ne, amma in so samu ne ga yadda aka so ka yi. Bari in gaya muku abin da ya zama khilafu aula. In ka yi shi ka yi khilafu aula, amma kuma bai kai makaruhi ba. A galimanci, idan liman, kuna ji ko, yana sallah, sallah ta asirce, irin azahar, la'asar, kun gane ko? To a nan tun da sallah ce ta asirtawa, in abin da aka fi so, kun gane ko, na bayyanar da takabirat kamar da malamai suka ce, shine ya zama liman zai bayyana su a kawai. Amma kai ga ƙira'at sirriya, shi ma takabirat ɗin nan ka jiyar da kanka. Amma idan ka bayyana suwa, ba ka yi makaruhi ba, kuma ba ka yi laifi ba, amma ka yi abin da ake ce ma khilafu aula in so samu. Kun gane in so samu? In so samu bai kai ma ga makaruhi ba fa. Wanda ya kun gane wannan bayan da ni? Don haka sai bayyana wa ya kaso ka bayyana a ji. Liman wanda yake wajibi kawai ya yi kabbara kowa ya ji shine liman domin ya sanar da ku ya takbiratul intiqal, cewa na yi ruku'i, na yi sujada, na taso daga sujada. Shine ba ma'ana shine intiqal ba. Amma in ka bayyana suwa fa baka yi ba, ka dai khilafu aula. Mun gane wannan jama'a? Misali na biyu. In so samu ne in ka karanta Fatiha, in ka karanta sura kamar yanzu ka karanta Alamtara, to in so samu ne ka sauko ƙasa daga Alamtara su li'ilafi haka. Lokacin da ka karanta Alamtara ka karanta Wailul Likulli, ka koma can Bakara ka dawo, ba kai laifi ba, kai makaruhi ba, amma ka yi kun gane khilafu aula ko? Khilafu aula bai ko kai makaruhi ba. Ko makaruhi bai da zunubi fa, amma level level ne. Kun gane ko jama'a ko? To, kafin mu tafi bari in gani kun gano khilaful aula. Wanda ya kawo mana khilaful aula, wanda ba makaruhi ba, bai kai darajar makaruhi ba, amma khilaful aula ne. Malam Hassan, na kana tunani. Allah ya sa tunanin wannan karatu.
Misalin da ka kawo na limanci. To, sai a ce ga Alaramma, shi ya kamata ya ba da sallah, amma ga wani mai hizo 30. Sai Alaramma ya ce ya shiga ya ba da sallah.
Kun yarda da wannan? Malam ya ce kamar yanzu ga wani ya ga Alaramma wanda yake da 60. Kamar yanzu nan muna da mai 60 cikin masallacin nan. Muna ba da mai 60. To yanzu ga mai 60, yanzu sai wanda bai da 60 ga kanshi sai ya zo ya ba da sallah. Ko yadda da khilafu aula? Me yasa?
Malam, misali.
Eh? To aqra'uhum nan me yake nufi? Cewa aka yi ga mai 60, shi kuma ga wanda mai 30. Wanda ne aqra'uhum?
Yana iya wala.
Kaga da misal da yake, sai mai 30 ya ba da maimakon mai 60 ya ba da.
Wala Allah mai 60 ɗin bai fahimci Qur'ani yanda mutum.
A'a, ba a kawo wani sharadi, wannan mu kawo wani sharadi. Mu dai yanzu yadda take plan, a plan, ko ba haka yadda magana take plan. In ka ce haka sai mu ce shi ma mai 30 yana bai fahimci Qur'ani ba. Ko ba haka ba? Mu dai mu batta plan yadda take, mai 60, mai 30. Ko ba haka ba?
Saboda
A'a, kafin mu tafi, kun yadda da wannan khilafu aula ne?
Malam,
Ta, ni na yadda da cewa khilafu aula ne. Mu tafi.
Misalin khilaful aula, sai a zo a sallar magariba, raka'a farko sai liman ya karanta shafi ɗaya.
Eh. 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 Eh.
A raka'a ta biyu kuma sai karanta rabin shafi.
Eh.
Aula makaruhi ne. In ma kan matsa wajen malaman hadisi suna ce ma kai biɗa. A dan baka yi da annabi ke yi ba. Ko ba haka ba? Idan annabi ke yi karatun farko bai a na biyu akalla na abin nan. Ka gane? To don haka wannan ba khilafa aula ba ne. Kada mu iza shi ma, mu bashi ya yi abin nan. In ka duba ko a littafanmu na malikiya, makaruhi ne, sannan mustahabbi ne ka yi haka. Karatun farko ya fi tsawo akan wannan. Yanzu dai kun fahimci khilafa aula. To shine ne yake cewa annahyu litanzihi fa yakunu makruhan. Kun gani? Sai ya kasance makruhi in ka ƙara matsawa. Wa ilayhi dhahaba al-imam al-Qasim bin Ibrahim. Kan wannan Qasim bin Ibrahim ya zo. Me yake nufi da khilafa da makaruhi ne? Shine in so samu ne, kada ka dubi gabas. Ko da ke ina cewa gabas, alƙibla. Abin da yasa nake son mu saba da alƙibla, saboda wani wurin ka je ba gabas ce ba. Mun gane ko? An ce wani kabila, ban faɗi a ce da wasu nake. Ko ni dai Bafulatani ne, ka ce ne. Eh? Ko gane ko? Kai daga gida ka san Bafulatani ne. To dan uwan mu ya je Makka. Mun gane ko? Eh. Sai ya ga an zagaye Ka'aba ya ce, "Saddi ya yi. Sallah ko ina." Kun gane? Bai taɓa ganin kana sallah kana kallon mutum yana kallon ka ba. Ina aka taɓa yin haka ba? Ya kawo ƙarshe. Kun gane ko? To kaga kada mu saba da gabas. Kun gane? In muka saba da gabas muka zo magana za ta ba da mu. Kun gane? To shi ne saboda me? Wai saboda girmama alƙibla. Saboda girmama me? Alƙibla. Kada ka bi. Ba laifi ba ne ka dubi alƙibla, amma saboda darajantawa ne. Kun gani? Saboda me? Saboda darajantawa ne. Wa ashara ilayhi fil ahkam. Al-Qasim bin Ibrahim ya nuni akan wannan a cikin littafin shi na Ahkam. Wa salahu al-Qadi Zaid li mazhab al-Hadi, shi ma ya kawo shi ga cewa mazhab al-Hadi alayhi salam. Kun gane ko? Aha, mazhab su ta Zaidiyya. Wa nasabahu bil Bahr, ya dangana shi a cikin al-Bahr Zahar ila al-Mu'ayyid billah, zuwa ga Amir Mu'ayyid billah wa Abi Talib da Abu Talib wa Nasir wa Nakhai da Imam Nakhai wa ihda riwayatayn an Abi Hanifa. Kun gani riwaya ta biyu. Dama an ce Imam Abu Hanifa yana da riwaya biyu ko? To ga waccan ga wannan. Wa Ahmad, Ahmad yanzu mun ji ta huɗu. Riwaya huɗu. Dama duk cikin malaman mazhaba babu wanda ya kai ruwayoyi daban-daban irin Imam Ahmad. Wake gaya min dalili? Barista. Saboda hadisi. Ya fi su sanin hadisi. Saboda duka mafi yawa yana sane da dukkan hadisan. Ga wannan hadisin, ga wani lokaci ya tafi ga wannan, sai ta bayyana gare shi wannan hadisi da'ifi ne. To an ruwaito wannan gare shi, wanda ya ruwaito bai san ya dawo akan wannan ra'ayi ba. Kun gane? Amma irin Imamu Shafi'i ko shi malami ne na hadisi ƙwarar gaske. Amma shi ma ya sallama wa Imam Ahmad game da hadisi, kamar da shi ma Imam Ahmad ya sallama ma Imam Shafi'i wajen fiqh. Mun gane? Shi ma Imamu Ash-Shafi'i yana da al-qawl al-jadid wal qawl al-qadim. Al-jadid shine na Misra, al-qadim lokacin da yana Baghdad. Kun gane? Shi kuma a mazhabin Malikiya za ka ga ra'ayuka wajen malamansu. Wannan shine qaulun Ibn al-Qasim. Wannan shine qaulun wani, shine, kun gane? Kamar da ko mazhabin Abu Hanifa, mun gani Abu Yusuf. Abu Yusuf, kun san kowa ya Abu Yusuf? Ɗalibin Abu Hanifa ne. Kun san Abu Hanifa mai kuɗi ne ko? Yana cikin malamai masu kuɗi. Ya taimaka ma Abu Yusuf wajen sana'a da wajen sai mashi littafai da ni. Amma ka san abin ba ta'assubanci ba ne. An ce Abu Yusuf ya saba ma Abu Hanifa fi sulusul mazhab. Fi me? Fi sulusul mazhab. 3 over 4 na mazhab, Abu Yusuf bai tare da Abu Hanifa. Tamaman 1 over 3 ɗaya yake tare da Abu Hanifa a cikin Kuma shi ya goyi bayan shi da aka ce Abu Hanifa ya fahimci Abu Yusuf mai ƙwaƙwalwa ne, yana da kaifin ƙwaƙwalwa ce, ya fahimci talauci ya buge shi, sai ya buge shi. To za ka ga wannan. To amma dai wanda mazhabar da take da riwaya da yawa babu kamar mazhabar Ahmad ibn Hanbal. Kun gane? Yanzu dai sofa nawa muka gani? Ra'ayi. Al-mazhab al-thalith, al-mazhab al-thalith, mazhaba ta shida: jawaz al-istidbar fi al-bunyan faqat. Ya halatta a ba al-qibla baya, amma a cikin gini kawai, ba da baya ba da kalli gaban da ba. Wa huwa qawlu Abu Yusuf, wanda dai muke magana, Abu Yusuf na ɗalibin. Kun ga ko da dai bai tare da Abu Hanifa. Dan Abu Hanifa yana da ra'ayi biyu, amma duk ra'ayukan nan biyu Abu Yusuf ne tare da shi. Zakarahu fil Fath, Imam Ibn Hajar ya ambaci wannan a cikin Fathul Bari. Yanzu wannan ra'ayin na shida da wannan ya kama ko wani opposite din wani ne? Ku duba mana cikin sofa wa'anda muka tafi. Eh? Na biyar me ya ce? A'a. Eh. Ta, mu je na bakwai. Al-mazhab as-sabi', mazhaba ta bakwai: at-tahrimu mutlaqan, hatta gama ƙari, hatta fil qiblati al-mansukha, hatta Baitul Maqdis. Kun gane? Wa hiya Baitul Maqdis. Wa huwa mahkiyun an Ibrahim an-Nakhai kenan, wa Ibn Sirin, da Ibn Sirin, malamin nan na fiqh kuma na mi wani ga masani fassara mafarki. A yanzu ba ganin tafai da ake ta yi ana laƙa mai Ibn Sirin, mai yawa ba nashi ba ne. Zakarahu aidan fil Fath, mai Fathul Bari Ibn Hajar ya ambace shi. Wa qad dhahaba ila adam al-farq bayna al-qiblatayn. Har wa yau cikin mazhabobi wanda suka tafi na rashin bambantawa tsakanin alƙibla biyu, alhadawiyya. Mun gane ko? Mazhab alhadawiyya. Na'am. Allahu akbar.
Suka zo shi. Bismillah. Bismillah.
To, mazhaba na bakwai: at-tahrimu mutlaqan, haramci, muna ji ko jama'a ko, ta kowane hanya, hatta fil qiblati mansukha, hatta al-qibla wadda aka shafe. Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka fa aina ma takunu. To wannan ita ce qiblal mansukha. Qiblal mansukha ita ce Baitul Maqdis. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon Baitul Maqdis, sai aka bi sai aka canza. Wa hiya Baitul Maqdis. To su ba wai Ka'aba ba wadda take alƙibla ce, har Baitul Maqdis baya halatta mutum ya dube ta ko ya bata baya. Wannan ra'ayin daga Ibrahim an-Nakhai da kuma Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin. Wannan kuma Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari, sai Sharh Sahih al-Bukhari. Yace har wa yau wanda suka ce akan rashin bambanta tsakanin al-qibla biyu, al-hadawiyya, walakinnahum sarrahu bi annahu makruhun faqat. Sai dai Sun bayyana cewa makaruhi ne kawai. Suwa suka tafi akan makaruhi ne? Alhadawiyya. Amma waɗanda suka tafi akan ba wai makaruhi ba ne, a'a, da ƙibla ta farko wadda aka shafe da ta biyu duka baya halatta. Kun ga waɗannan su da ra'ayin farko, sannan da me kuma? Da ƙari. A ba ƙari ba, ba na biyu ba. Da ra'ayin farko, ai duk can da muka fito babu inda aka yi bayanin an da aka ce Baitul Maqdis ko? To su ra'ayin farko suna da shi sannan da ƙari. Al-madhhab ath-thamin, madhhaba ta takwas. Anna at-tahrima, haranci, mukhtassun bi ahli al-madinati. Ya keɓanci mutanen Madina kawai, saboda lokacin da annabi yake wannan magana a Madina ya faɗe ta. Wa man kana ala samtiha, da wanda yake a ɓangaren ta. In aka ce samti yana da ma'anoni da yawa a cikin lugha. Cikin ma'anonin shine wanda yake dacewa da wannan, wanda yake a jiharta, wanda yake a ɓarayi. Mutanenmu na Zaria suke amfani da ɓarayi ko? Eh? Alaramma Bashir. Ko babu ta yana Alaramma, mutanen Zaria suke cewa ɓarayi ko? To gefe kenan, wanda suke wannan a jiha gefen Madina, to wai wannan khasun bi ne gare su. To fa amma man kana qiblatuhu, amma duk wanda alƙibla shi ta kasance min jihatil mashriq, gefen gabas, awil maghrib, ko gefen yamma, fa yajuzu lahul istiqbal, ya halatta ya dubi alƙibla, ya dubi abin alƙibla, wal istidbar, ya bata baya, mutlaqan, a sake. Me yake nufi da mutlaqan ɗin nan?
Bila haraj.
Eh?
Bila haraj.
Yanke.
Eh, wani yanke ne, me yake nufi da shi?
Ba laifi.
A'a, me yake referring to? Ba wai fassara ba. Yana referring to ko cikin daji ko cikin gidaje. Shi yake nufi mutlaqan. Qalahu Abu Uwana sahibul Muzni. Abu Uwana sahibul Muzni, malamin nan na Shafi'iyya, shi ya faɗi wannan. Hakaza fil Fath, kuma haka ya zo a cikin Fathul Bari. Jama'a, ga mu da ra'ayi takwas. Gashi kuma mun buɗe karatu, lokaci ya mana halin nashi. Ya kamata wannan ra'ayukan ɗaya bayan ɗaya mu ji hujjojinsu. Bayan mun ji hujjojinsu, mu je mu girgiza, mu jinjina hujjojin kowane, sai mu ji wani ne ya fi ƙarfin hujja, wani taujihi shi ya fi, sai mu ɗauki ra'ayi a wanda ya fi zama daidai, insha Allah. Haka ne ko jama'a ko? To yanzu dai muna da ra'ayuka ra'ayi takwas. Based on magana Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa idan mutum ya zo biyan buƙata, kada shi dubi alƙibla, kada shi bata baya. Muka ji ra'ayuka guda takwas wanda zakakuran malamai tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'un, kai har saukowa ga wanda ba tabi'ut tabi'un ba, akan fahimtar hadisi. Wannan shi ya nuna ma wai a cewa lalle akwai buƙatar fahimtar malamai game da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi aiki ba ƙarami ba. To cikin wannan ra'ayukan guda takwas muka ji ra'ayi na farko baya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya, sawa'an a daji ne ko a cikin gini, a cikin gidaje. Na biyu shine kishiyar shi, shine ya halatta ko cikin daji, cikin sahara ko cikin abin da ya halatta ka dubi alƙibla ka bata baya. Na uku, ya abin nan ba ya haramta a cikin sahara, amma a cikin gidaje ya halatta. Na huɗu shine baya halatta abin nan a dubi alƙibla ko a sahara ko a cikin gidaje, amma ba ta baya ba komai, baya da laifi. Na biyar, wannan hani ɗin ba haramun ba ne, kawai dai makaruhi ne, ba haka aka so ba, saboda girmama alƙibla. Na shidda shine ya halatta a bata baya a cikin gidaje kawai, amma a sahara ba ka dubin alƙibla, ba ka bata baya, amma Gida ne kamar yanzu da ake zuwa yanzu irin gidajen mu nan musamman na zamani, ko da kake sayan gida, shi architect ko engineer ya sa toilet yadda zai suiting ɗin design ɗin shi, ko ba haka ba? To kaga wannan ka ɗauki wannan ra'ayin kana ka abin. Kun gane ko? Ka ɗauki ra'ayi na farko, ko injiniya ya maka gidan nan, to samu a ɗiba a juya shi. Na bakwai shine kamar ra'ayin farko, amma ƙari akan ra'ayin farko, shine cikin sahara ko cikin gidaje baya halatta a dubi alƙibla, a bata baya, a dube ta ko a bata baya. Sannan ƙari da me? Alƙibla farko. Na takwas, mutanen Madina ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da ko da ke ba za mu ga hadisi mun zo da Annabi ya ce shariqu aw gharibu, a Madina ya magana, don haka suka fahimci a Madina ne Annabi yake. Za mu zo ga magana insha Allah. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To kun ji maganganu na malamai wanda insha Allah za mu zo mu feɗe biri har wutsiya da iko Allah. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara mana fahimta. In kuka duba wannan matsala ɗin, ka san idan kana son kai maganin matsala sai ka yi abin da ake ce mata tahdidul matsala, ka gano ya abubuwan suke, issues ɗinmu. A nan issues ɗinmu guda nawa ne? Na ɗaya, haramci akan dubin alƙibla a biya buƙata. Haka ne? Na biyu, ba alƙibla baya wajen biyan buƙata. Mun ji abu biyu ko? Na uku, biyan buƙata dubin alƙibla cikin gidaje. Na huɗu, dubin alƙibla inda ba gidaje ba. Na biyar, dubin Baitul Maqdis. Kun ji abubuwa guda biyar? To su ne suka tattaru suka yi forming ɗin waɗannan mazhabobin guda takwas. Waɗannan abubuwan guda biyar. To in muka fahimce su, nan ne duka dai abin nan, our cycle, dandana ɗinmu, haula haka wanda Annabi ce haula hannu dandan, duk aje a dawo nan ne, nan ne rolling point ɗinmu, rally point ɗinmu. Kun gane jama'a ko? To insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko, za mu ji wannan bambanci na abin nan, dubin alƙibla ko rashin dubinta. Kun gane ko? Za mu ga hadisi, mun manta dai da hadisin Abu Musa ba ko wanda muka karanta ko? Ehen, wanda ya ce suka je Sham, da suka samu abin da sai suka juya, suka gode ma Allah, suka roƙi Allah gafara ko? Allah ya samu dace. Mai kafin mu abin nan, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Na'am. Ina jin ku. Malam, akwai ƙarin bayani? Malam, babu ko? To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la